Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanin su. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya jajanta akan hatsarin fashewar tankar mai wanda ya yi silar mutuwar mutane sama da 80. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka ɗaga Bello Turji tare da lalata maɓoyar kayan abincin su. Hukumar shige da fice a Najeriya ta ce ta gano wata ƙungiya da take satar yara tare da safarar mutane a jihar Kaduna. Jami'an 'yan sanda a jihar Katsina sun hallaka 'yan bindiga bakwai tare da ƙwato makamai. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Lahadi 19 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya jajanta bisa fashewar tankar mai da ta faru a jihar Neja. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar, kamfanin ya nuna rashin jin daɗinsa bisa faruwar lamarin. Mataimakin shugaban sashen haƙo mai a tsandauri na kamfanin Isyaku Abdullahi ne ya ziyarci waɗanda suka jikkata a asibiti tare da jajanta musu a bisa iftila'in. Sannan ya yi addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu tare da fatan kiyaye faruwar haka a nan gaba. Haka kuma kamfanin ya ce za su tabbatar sun samar da hanyoyin wutar, wato wayar da kai dangane da hatsarin da ke tattare da man fetur da dangoginsa. Hatsarin dai ya faru a hanyar Abuja zuwa Kaduna daidai Dikko Junction da ke ƙaramar hukumar Gurara ta jihar Neja, yayin da motar ta faɗi mutane suka yi tururuwa domin ɗibar ganimar mai. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Neja wato ta ce mutane 86 ne suka mutu sakamakon fashewar tankar mai ta jihar. Babban darakta a hukumar Abdullahi Baba Ara ne ya bayyana haka, wanda ya ce an samo gawarwakin ne tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai. Fashewar tankar dai ta faru ne a Dikko Junction da ke ƙaramar hukumar Gurara ta jihar Neja. Tuni aka binne gawarwakin mutane 80 a tare da wato a harabar hukumar kula da lafiya matakin farko ta Dikko. An binne gawarwakin ne a daren jiya wayewar yau. Hukumar ta ce mutanen da suka jikkata sakamakon fashewar wato sun kai 55, kamar yadda hukumar lafiya matakin farko ta tabbatar. Tuni hukumar bayar da agaji a jihar ta dukufa domin ganin an bayar da dukkanin agaji ga waɗanda suka jikkata sakamakon lamarin. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga bakwai a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar. Jami'an sun kuma daƙile harin da 'yan bindigan suka yi yunƙurin kai wa ƙauyen Ruwan Ɗorawa a jiya Asabar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar DSP Abubakar Sadiq Aliyu shine ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Ya ce 'yan bindigan sun kai harin ne da ƙarfe 9 na safe, kuma ba da jimawa ba suka samu kiran waya akan haka tare da ƙoƙarin kai ɗauki. Jami'an 'yan sandan sun ƙwato muggan makamai ciki har da bindiga ƙirar AK-47. A cewar sanarwar, sun haɗa kai da jami'an tsaron farin kaya da wato na DSS da jami'an tsaron sa kai na jihar Katsina tare da tunkarar 'yan bindigan bayan samun labarin. Sannan sun kuɓutar da shanu guda 109 baya ga mutane bakwai da aka hallaka 'yan bindigan, akwai wasu da dama da suka jikkata waɗanda suka gudu ɗauke da raunin harbi a jikinsu. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tuƙuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen maƙwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, kuma za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar shige da fice a Najeriya ta ce akwai wata ƙungiya mai suna Achad Life Mission International da take da ƙarfi wajen safarar yara wadda reshen take a Kaduna. Hukumar ta ce shugaban ƙungiyar mai suna Mr. Yokana yana a Jos, babban birnin jihar Filato. Hukumar dai ta gano sabuwar ƙungiyar, wato ƙungiyar wadda take satar yara tare da safarar mutane. Ƙungiyar dai ana zargin tana da alaƙa da safarar mutane da kuma satar yara. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ankarar da dukkanin kwamandojinta na jihohi da wuraren bayar da horo dangane da ayyukan ƙungiyar. Hukumar ta buƙaci jami'an da su sake sa ido dangane da ayyukan ƙungiyar. Sannan ta buƙaci al'umma da su yi gaggawar kai rahoton wata alama da aka samu dangane da haka. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka Ɗaga Bello Turji tare da lalata maɓoyar kayan abincinsu. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, shi ne ya bayyana haka a jiya Asabar. Ya ce an kai wa sansanin fitaccen ɗan bindigan hari ne ta sama da ƙasa a ƙarƙashin dakarun Operation Fansan Yamma. Maɓoyar da aka kai hari dai na Afakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Wuraren da ake tsammanin akwai 'yan bindigan akwai zangon Ɗan Gwandu, zangon Tsaika da zangon Kagara, sai wata makaranta da ke biye, wato da ke Da suke ɓoye kayan abinci a ciki. Wata majiyar tsaro ta ce Bello Turji na cikin mawuyacin hali. Majiyar ta ce Bello Turji ya nemi ɗauki daga wasu 'yan bindiga bisa har-haren da yake fuskanta akai-akai daga jami'an soji.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.